To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Aminu Saira ya gama tantancewa wanda Sumayya za ta ci gaba da kasancewa tare da shi da sunan mijinta. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta kuci. Waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Zancen da aka gama yankewa a yammacin nan saboda abubuwan da suke faruwa a fim ɗin Labari Na, hakan ne sa Aminu Saira ya ba da okay kuma ya ba da goyon baya, ya ce Arewa Blog TV ta shelanta wa duniya saboda ƙudurin da yake shirin yankewa ya ƙi da yanke shi. Ma'ana ya ce ko wanda bai abin da bai rage ba, ya ce bai wuce abu guda biyu ne ya rage bai ƙarasa ba, amma ya ce an tabbatar da komai, an yi injin, an gama sanin, an kammalar da komai. Wannan dalilin ne yasa mutanen da suka kalli Labari Na suka ce tabbas gaskiya Aminu Saira sun yi da Aminu Saira darakta ne, sannan kuma wasu kuma sun ce gaskiya Aminu Saira ya yi aikata ba daidai ba bisa yadda ya juya Labari Na sabuwar akala. Abubuwan da suke faruwa a Labari Na a yanzu haka, zancen da ake yi, Sumayya tana shirin barin gidan Abba da sunan ya fuskanci har yanzu akwai soyayyar Aliyu ɗan gidan Alhaji ɗan gaske a cikin zuciyarta. Shi kuwa Aliyu ya nuna mata baya son ta, sannan kuma daga baya sai nuna mata ina ƙaunarta. Wasu abubuwa da suke faruwa aka gane, aka rasa gane kansu kuma aka rasa gane gabansu, bisa yadda Ikram ta faɗa soyayya da Aliyu, daga taimako ta faɗa da soyayyar Aliyu ɗan gidan Alhaji ɗan gaske. Amma Aliyu ya fahimci abin da Ikram take nufi, amma me sai yake mata hannunka mai sanda, sai nuna mata shi bai ma san me yake ba. Wasu abubuwa da suka faru kuma suka ba wa duniya mamaki, kuma suka ba wa mamaki, ashe Aliyu shi ma ya kamu da soyayyar Ikram, wacce aka fi saninta da Iki, tsohuwar budurwar Samir. Wannan dalilin ne yasa Alhaji Aliyu, wato kuɗin gidan Alhaji ɗan gaske, ya nuna ta yin soyayyarsa shi ma ga Ikram. Take yanke ita kuma ta nuna masa dama ita tuntuni ta yi soyayya, ta karɓi soyayyarsa. Dama abin da sa ta ƙi faɗa masa kuma ta ƙi bayyana masa gaskiya saboda kar ta kalli abin ko kuma ya ji abin babu daɗi a cikin zuciyarsa, kai ya kalle ko kuma ta 'yar gidan talakawa ce, shi yasa ta ƙi ta yi soyayyar tasa. To masu saurare, ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shiri na Labari Na. Hakan ne yasa ake ganin kamar auren su da Abba zai iya mutuwa, saboda ya Abba ya fahimci ba shine a zuciyarta ba, in ma da shi a zuciyarta, Aliyu ɗan gidan Alhaji ɗan gaske ya fi kwantawa a cikin zuciyarta. Hakan ne yasa Aminu Saira yake shawara da masoya masu kallon Labari Na, sai yake ba su dama kuma ba su okay, sai yake cewa a matsayin ku na wanda kuke kallon Labari Na, ku zaɓa ku darje da kanku, wa kuke so a bar muku a matsayin matar aure, ko kuma su waye za su fi dacewa a cikin ma'auratan? A'a, Aliyu ne, ko kuma a'a, Abba ne ɗan gidan sarki. Mafi rinjaye masu kallon Labari Na, kowa da abubuwan da suke faɗa daga cikin bakunansu. Wasu ɓangaren da suka fi cewa sun fi so a bar Abba da Sumayya sun fi ɓangare a mata, wasu kuma wanda suke cewa sun fi son a bar Aliyu da Sumayya sun fi ɓangare ga maza. Hakan ne yasa Aminu Saira ya ce to za a yi ƴar kuma za a yi gasa. Ya ce ya ɗauki alƙawari duk mutumin da aka iya tinƙi aka gama gasa, ya ce na ɓangaren mata ne zai ba su award kuma kowa zai amfana da ko da iya data ne. Kuma ya ce idan ɓangaren maza ne suka rinjaya, shi ma ya ce za su amfana ko da ɓangaren data ne. Ya ce yanzu za su fara farantawa masoyansu kuma masu kallon su kuma sannan masu saurara su. Ya ce su ma ba za a bar su a baya ba. Ya ce dole su ma sai sun ƙaru a cikin abubuwan da ake ci kuma ake sha, inji Aminu Saira kenan. Saira ya fito ya gaya wa masoyansa maza da mata masu kallon Labari Na, kuma ya ce sha Allahu za a gudu tare kuma a tsira tare, sannan kuma iya miƙa godiya mai tarin yawa a gare.